Illallah Muhammad.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإنك لعلى خلق عظيم. Alƙur'ani a cike yake da yabo da ambato da girmama matsayi da kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da shi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake littafi mafi girma, mafi daraja, ƙololuwar darajar littafi da Allah ya sauko da shi daga cikin littattafai wanda ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a cikin wannan littafi haka Allah ya dinga yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a guri-guri, lokaci zuwa lokaci, duka a cikin wannan littafi, domin matsayinsa ya sha bamban da matsayin kowane mutum, matsayinsa ya sha bamban da matsayin kowane annabi, matsayinsa ya sha bamban da matsayin kowane bawa da sunan bawa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare daban-daban har da sunan bawa, saboda ya girmama matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Lalle Alƙur'ani ya cika da yabo da ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka faɗa. Duk ba don komai ba, kuma dukkanin yabo da ambato da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mai karatu ya bi zai ga ana faɗar wasu halaye ne, halayen da shi kaɗai yake da su a duk duniya. Ana faɗar wasu ɗabi'u ne, ɗabi'un da yake shi kaɗai yake da su duk duniya. Ana faɗan wata nagarta, nagartar da shi kaɗai yake da ita duk duniya. Ana faɗan abubuwa da yawa wanda banda wannan annabi babu wanda yake da wannan ɗabi'u, babu wanda yake da wannan halaye, babu wanda yake da wannan matsayi, babu kuma wanda yake da waɗannan abubuwa da Allah ya ambaci annabi da shi duk duniya in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa aka tambayi uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka ce wai waye annabi, menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce in kuna son ku gane ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku karanta Alƙur'ani, za ku gane waye annabi kuma za ku gane ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu bibiyi ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka bi takaitaccen tarihinsa, waye shi tun kafin a haife shi da bayan an haife shi, da nasabarsa da matsayinsa da sunayensa. To yanzu kuma za mu bi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da mata a cikin gida, da yadda ya rayuwa da maza a waje, yadda ya rayuwa da manya, yadda ya rayuwa da yara, yadda ya rayuwa da masu masa hidima, da yadda ya rayuwa da baƙi. Duka a taƙaice za mu bibiya hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar mu bibiye su mu karanta domin mu ƙara koyi da wannan annabi, domin mu ƙara ƙaunarsa, mu ƙara sansa, mu ƙara tabbatarwa kuma shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo, ya ce mana fa bima rahmatin minallahi linta lahum, kuma shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ya ce shi ne wannan annabi da aka fito da shi daga cikinku, wanda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗar abin da yake daidai dangane da wannan annabi. Allah Ubangiji ya sa mu cikin masu koyi da ɗabi'u da halaye da kwatanta rayuwa irin tasa a cikin rayuwar mu ta duniya. Allah ya ba mu dacewa a gidan duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi.